Na farko, kun ji ciyaman ya ce ba kuskure muka yi muka kawo kamfen ɗin nan Nguru ba. Mun kawo shi don cibiyar PDP ne. Mun fara da sa'a, za mu ƙare da sa'a insha Allah. Kuma PDP ba ta taɓa samun haɗin kai kamar yanzu. Duka iyaye da na ƙasa da na jiha da na local government, kowa yana nan. Haka ne?
Haka ne.
To wallahi ba wasa muka. Mun zo mu ci zaɓe ne. Mun zo mu kauda handama da babakere da kwana a waje da yawon banza da zaman banza. Insha Allah karya gwamnatin da ba ta yin abin da ya dace. Wani ya ce na Kannywood, wataƙila haka ne. Amma mun zo mu kauda zalunci, mun zo mu kauda babakere. Za mu tsaida adalci insha Allah, wanda kowane ɗan talaka zai samu dama da ta dace da shi. Ba za a ƙara rashin adalci ba. Ina amfani da wannan dama gode wa baƙi da suka zo, musamman wanda ya bar ƙira, ya bar kasuwa, ya bar noma, ya bar kiwo, ya zo shi nan wajen. Wallahi mun san ƙauna ce, mun san wannan shahidi ne. Duk ɗan PDP da yake PDP mun san shahidin Allah ne. Don in kuka duba, ba inda ake adawa daga 99 har gobe, har yanzu akwai mutane kamar wannan? Wallahi babu. Mun tabbatar 'yan PDP shahidai ne. To yanzu ne kuma za mu yi aikin Allah, za mu kawar da zalunci. Ku zo mu haɗa ƙarfe da ƙarfi, mu kawar da cin amana da mugunta da zalunci, yaudara. Za mu kawar da yaudara da ƙarya da wawuso da mugunta da kiyaye. Amma mun yi godiya, mun yi godiya, mun yi godiya a madadin dukkan 'yan takara. Kuma mun muku alkawari za mu bi gida, za mu bi layi, za mu bi saƙo, za mu biyo ku har gidajen ku. Za ku kama hana mu, za mu je mu roƙi alfarma, mu haɗa ƙarfe da ƙarfi, mu kauda wannan zalunci insha Allah. Da fatan Allah ko gida lafiya. A je a gaya mutane, a je a gaya mutane muna godiya, muna gode musu wannan sadaukarwa da aka yi tun 99 aka yi wannan jam'iyya. Babu inda ake opposition ake da yawa, ake jajircewa kamar Yobe. Gode muku. Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya biya ku jajircewa da kuka yi, Allah ya ba ku jajircewa da kuka yi, Allah ya zaba mana shugabanni na alkhairi, Allah ya ba su kuma ikon gudanar da shi kamar yadda manzon ya faɗa. Muna godiya, akwai manya-manyan mutane da suka zo daga wurare daban. Wasu akwai kuma ƴan uwanmu Kiristoci da suka zo suka ce sun zo su don ba za su iya bin ƙarya ba. Mun gode da zuwanku. Ku kun san mu mutane ne wanda muke ba ma ƙyamar kowa, muna tafe da kowa. Kowa ya zo mu haɗa ƙarfe da ƙarfi, mu ciyar da jihar mu gaba. Yobe za ta dawo hannun ɗan Yobe insha Allah. Yobe za ta dawo hannun ɗan Yobe insha Allah.